Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Baban gida, duk ka rikitar da ni wallahi, ga na da ɗaki ni kaɗai ce yanzu. Me ke faruwa ne? Hajiya Iya da ke zama a bakin gadonta ta faɗa. Numfashi Babba ya furzar, daga can cikin nutsuwa ya ce, "Inna, yanzu muka rabu da mijin Hauwa'u, kamar yadda na sanar miki dama mun yi da shi, yau zai zo, yana da muhimmiyar magana." "I, ƙwarai an yi haka. Yau wato inna, maganar zancen yaron nan ne da ya tsaya min are muka yi da shi. Ashe yaron nan ɗan wajen Zinnira ne?" Ban fahimce ka ba baban gida, wace Zinnira kake nufi? Wai Inno? Tabbas ita kuwa. Sosai zancen ya daki zuciyar Inno har sai da ta janye wayar daga kunnenta ta kalla, ta je tabbatar ɗan nata ne take waya da shi ba wani daban ba. Baban gida, ta yaya hakan ta faru? Dama Zinnira ta taɓa aure ne? Bata taɓa ba inna, ƙaddarar rayuwa ce ta kai ta ga haihuwar. A natse ya shiga yi mata bayani dalla-dalla kamar yadda Abba ya sanar mishi. Sai ga Hajiya Iya na hawaye shaɓe-shaɓe na tausayi. Dan har cikin ranta tana jin Zinnira ba za ta aikata hakan da ganganci ba. Dole akwai abin da ya faru dai. Babba ne ya katse tunaninta da cewar, "Inna, har ga Allah ta ɓoye-ɓoye ta ƙare. Shin ba kya tunani game da kamannin yaron nan da Adnan kuwa? Adnan ba kama yake da yaran gidan nan ba, mahaifiyarsa ya biyo komai a kamanni. Balle mu ce ƙarfin jini ya kai yaron Zinnira da ɗauko kamannin yaran gidan nan. Shin ko dai akwai abin da Adnan ke ɓoye mana ne? Dan kwanaki sau biyu ana sanar min shigowarsa Najeriya, bai zo inda muke ba. Na yi shiru ne kawai na ƙyale shi don kar na tayar miki da hankali." Babu shiri Hajiya Iya ta miƙe tsaye tana ambatan, "Shi Madduban da kansa? Wallahi kuwa inna, ko lokacin da Khalifa ya zo hutu tare suka zo." A take kan Hajiya Iya ya sake kullewa kamar yadda Babba shi ma kansa yake ya kulle. Dan su dai sun yi imani da Allah, yanda yaron nan ya shiga ran kowa a gidan, akwai wata a ƙasa. Sannan kamanni kam sun yawa, sai dai idan a can kuma dangin Hindatu tushen matsalar take, ba abin da zukatan su ke karkatar da su. Komai ma faɗa, komai ma kawo musu take. Hajiya Iya da takardar wajen maman Sadiq ta faɗo mata a rai, ta yi masa sallama akan zuwa anjima za su yi waya. Bari ta kashe wutar da take gabanta. Tana katse kiran, takardar ta ɗauko a inda ta ɓoye. Ta sake komawa inda take ta zauna ta warware. Assalamu alaikum. Alkhairin Allah da samuwar lafiya mai ɗorewa su tabbata a gare ki gwaggo. Allah ya da mana da ke lafiya. Gwaggo, zan fara da baki haƙuri akan wani abu da muka ɓoye miki game da Zinnira. Mun yi hakan ne saboda ba abu ne mai daɗi ba ko farin ciki. Duk da dama dai mun yi niyyar sanar da ku ɗin har ga Allah. Akwai kaddarar da ta faɗa ma Zinnira wadda ita ce ta sanadin dawowar ta zama a wajena. Dan da tana can wajen mahaifinta da muka rabu, nan ta ba da labarin tun aurenta da baban Zinira har bayyana ta da ciki a gare su da haihuwarsa kaf ba tare da rage komai ba. Daga ƙarshe ta ɗora da faɗin, yaron da muka zo da shi ranar da yara suka ce ƙaninsu ne, shine yaron. Sunan shi Abdulmutallab. Don Allah ku gafarce mu da rashin sanar muku wannan labarin tun farko. Ba mun ɓoye ba ne idan ba mu yarda da ku ba. Allah ya hukunta sai yanzu ne za ku sani. Allah ya ƙara miki lafiya da tsawon rai mai albarka da amfani. Sosai Hajiya Iya ta ja wani dogon numfashi. Ko kaɗan bata ga laifin maman Sadiq akan ɓoye mata da ta ba, domin ita ce za ta ɓoyewa, domin za ta iya ɓoyewa bisa dalilai masu yawan gaske. Abin da kawai ke neman jefa zuciyarta a ruɗani irin wanda Babba ya shiga a nan. A nan uku ne zuwa biyu. Shigowar sunan Khalifa a labarin da taimakon da ya ma Zinira a Hira Hospital. Kamannin yaron da Abdulmutallab da wannan, dan wannan ya kai a zauna a yi dogon nazari a kan shi. Sannan har cikin ranta kuma tausayin Zinira da ƙara jin ƙaunar yarinyar ya ƙara faɗa zuciyarta. Yarinya ƙarama kamar wannan ta fuskanci irin waɗannan manya-manyan jarrabawar a rayuwa. Amma abin mamaki, ko a labari ba ta taɓa nuna wa wani ba. Hakan na nufin ita ɗin yarinya ce mai yawan kamun kai da riƙe sirri. Insha Allah kuwa za ta yi wani abu, sai ta kwato mata haƙƙinta.
Don har cikin ranta son yarinyar take yi tamkar 'yar cikinta. Daga ɓangaren Fara da kiran mamma ya shigo a waya, wani ɗan karan daɗi ne ya tsarga mata. Ta saurin daga tana kai wayar kunnenta don har cikin ranta tana son mamma kamar yadda ita ma take nuna mata soyayya. Tana ɗaga ta fashe mata da kuka. A rikicin mamma ta ce, "Auta, lafiya kuwa? Me ya faru da ke kike kuka haka?" "Babu lafiya mamma, ina cikin damuwa da tashin hankali. Na je gida jiya kawai na tarar ba nan sai mama kaɗai. Yau kuma sai ga tashin hankalin da ya fi na jiya ya riske ni." Hankali a tashe mamma ta ce, "Ki yi haƙuri baby na, ai ba zan jima ba zan dawo, ko dan saboda halin da ake ciki. Dan yanzu haka na kammala tura kaya Morocco. Najeriya suka rage min kawai insha Allah, amma me kika je gida? Wani kuma irin tashin hankali kike ciki?" "Ƙannen ya Abdul ne suka zo jiya, har da yarinyar nan mara kunya da ta ji min ciwon a kafa. Mamma, duk ba ma wannan ba, wallahi yaya Mudallab ya haifi yaro da wata a waje ko kuma ya yi aure a ɓoye ban ba da sanin mu ba." Ta ƙare maganar tana fashewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fara, wani irin magana ce wannan? Ya haifi ɗa da wata fa? Ke wa ya faɗa miki? Wace ce ita wadda ta haifi ɗan kuma? Mamma ta faɗa ita ma cikin tashin hankali. "Mamma, wallahi ni ma ban sani ba, yanzu nan na ga yarinyar nan tana waya da yaron da Mus'ab. Shine Mus'ab ɗin ya sanar min yaron Abdulmutallab ne. Kin ga kuwa in dai ba a waje wata ta haifa mishi ba, wallahi aure yayi a ɓoye ba mu sani ba. In dai hakan ta faru mutuwa zan yi mamma." Kai ina, duk rintsi ba zan bari hakan ta faru ba Fara. Dan wallahi har abada ba zan yi sakacin da Kabir zai ƙwace min Abdulmutallab ba. Na yi alƙawarin tarkon da suke ganin za su ɗana masa ya faɗa, amma ba zan bari ya yi tasiri ba. Dan haihuwarki ita ce kawai raba gardama a tsakaninmu. Kin ga kuwa hakan na nufin babu wata mace da ta isa zuwa ta haihu da Abdulmutallab a ɓoye ma ban sani ba. Ki kwantar da hankalinki, yau ɗin nan zan baro China kuwa. Dan ba ni da wata nutsuwar zama yin abin da na zo yi. Daga haka ta yanke wayar. Fadawa Fara ta saman gado tare da fashewa da kuka mai cin rai. Ji take tamkar numfashinta zai rafu da gangar jikinta. Dan in har wannan ɗan ya tabbata na Abdulmutallab ne, ta san ita kam rayuwarta ta zo ƙarshe. Kenan bayan ita ya taɓa sanin wata mace a duniya? Ya taɓa daidaita farin cikin da yake bata da wata mace? Kai ina, wallahi hakan sam ba zai yiwu ba. Ta faɗa a fili tana fashewa da kuka. Ta miƙe ta fito daga ɗakin. Ficewa ta daga gidan don ta rantse ba za ta sake kwana ba sai mamma ta dawo. Sun ji daga ina aka samo Little. Ko kallon su Zinnira da ke falon zaune Fara ba ta ba, ta nufi hanyar fita abinta. Da kallo suka bi ta a tsorace. Cikin damuwa Jamala ce, "Gaskiya ya Musa bai yi tunani ba. Me yasa shi ma ya faɗi cewar ɗan yayanmu ne bayan ya san halin Anti Fara da shegen kishi? Gashi nan wannan maganar da ya mata yake ganin akan wasa yi, gashi nan ta zama babba ai." Wasu hawaye ne masu zafi suka sake silalo ma Zinira, don ita a yanzu damuwarta daban da tasu. Bata ga laifin Fara ba, don ko ita da ta haifi Little har yanzu ta kasa fita daga ruɗanin kamannin da yake yi da ya Adnan. Balle ita da ta ga komai sama ta yau. Ai komai ta yi bai kamata a ga laifinta ba. Tunda ta haifi Little, yau shine karon farko da ta tsinci kanta a matsanancin tashin hankali tun bayan barowar ta danya. A can kuwa wajen Sajiya Iya, an kira Musa'ab don ya fara bayani akan wasa yake mata. Hajiya Iya da Khalifa sun fito don a bata wayar, amma suka samu ta fice. Cikin damuwa suka sake shiga wata. Don ba ita kaɗai ba, har su Hajiya Iya ganin kamannin yaron da yake ɗin suke yi sosai fiye da kullum. Hajiya Iya ta dubi Khalifa da yanke kiran ta ce, "Ina Modibo yake? Har ya bari ta fita?" Kansa ya girgiza mata alamar bai sani ba. Sai su Bahijja ne suka sanar mata sun ga kamar ya fita. "Fita kuma? To lafiya?" Hajiya Iya ta faɗa. Khalifa da zuciyarsa ta bashi inda yayan nasu yake, ya ce, "Gira ni ina zuwa, ina ga yana baya. Kin san shi idan ransa ya ɓaci ya fi buƙatar killace kansa inda babu hayaniyar komai." Ba tare da ya jira amsar ta ba ya fita shi ma, kamar yadda ya hasashe a can bayan ya same shi yana ta kaiwa da komowa hannayensa goye a baya. Har ya ƙaraso gab da shi bai san da zuwan Khalifa ba. Dan har ga Allah kamannin yaron da shi ƙara gigita ya suke yi. Zai iya rantsewa tun da ya ga yaron nan bai ƙara bacci mai daɗi ba. Ba tare da ya yi mafarkinsa ba. Dauriya kawai yake a ɗan tsakanin nan har Hajiya Iya ta samu lafiya. Amma da tuni ya koma Najeriya don kawai ya ga asalin mahaifin yaron nan shi kam. Sai dai kuma abin da ya faru a yau ya ƙara tada mishi Tsumin kwaɗayin son zuwa Najeriya. Ko ita fara jin gaskiyar zancen ya saka shi mata uzuri. Dan har shi da yaron ke kama da shi zai iya rikicewa, dole ne ita ma ya ga ta rikice fiye da haka, musamman da ya santa da shegen zafin kishin tsiya. A yanzu babu ma abin da zuciyar ta ba za ta taso mishi ba game da yaron, kamar yadda shi kanshi duk da an ce yaron ɗan gogonsu ne, zuciyar shi ta ki samun nutsuwa. Yayan mu, Khalifa ya kira shi cike da damuwa. Jiyowa ya kalle shi, sai dai bai yi magana ba. Khalifa ya karasa takowa gare shi. Kansa ya ɗan rusuna ƙasa saboda abin da zai faɗa. Yayan mu, ka yi haƙuri, kar abin da Anti Fara ke yi dame ka. Dan Allah ku yi mata uzuri, dole ne ta shiga ruɗani kamar yadda mu ma ɗin muke a cikinsa tun ganin yaron da muka yi a Najeriya. Kawai dai ita ma matsalar ta ba ta da nutsuwar da za ta fahimci abu ne. Karan farko yake saki murmushin ƙarfin hali. Hannunsa ya ɗora bisa kafaɗar Khalifa ɗin. Haka ne bestie, Fara ta cancanci uzuri a wajenmu, sai dai menene dalilin Musab na cewa yaron nawa ne? Wallahi tsokanar ta kawai yake yayan mu. Ka san shi duk da bai da yawan magana yana da son wasa, kuma ina ga ya manta bata ga yaron a wancan ranar ba. Kai yake ya shiga jinjina yana sauke nauyin numfashi. Ya sauke hannunsa daga kafaɗar Khalifa yana maida su bayansa ya harɗe. Taku biyu ya yi ba tare da ya juyo ya kalli Khalifa ba. Ya ce, "Bestie, me zuciyarka ke baka akan kamannina da yaron nan?" Babu shiri Khalifa ya kalli bayan nasa da sauri. Haka kawai ya ji gaban shi ya faɗi, dan in har gaskiya zai fito ya faɗa, to komai zuciyarsa na bashi, musamman idan tunanin Zinnira ce mahaifiyar yaron ya zo masa a rai kamar yadda yake zargi. Baki ya buɗe da kyar zai yi magana, Hajiya Iya da ta biyo bayan su ta katse shi. Wai tsayuwar me kuke yi a nan? Yarinyar nan fa bata gidan nan. A tare suka jiyo suna kallon ta. Takowa yake cikin tafiyarsa da babu garaje zuwa inda take. Bai kawo wa take nufi ba, don haka ya ce, "Wace yarinya, Girani?" "Matarka mana." Boyan numfashi ya dan sauke, a ransa ya ce da sauƙi tunda ya san dai Fara yar gari ce. Ba za ta je wani wajen ba sai gidan mamma. Kar ki damu Girani, babu inda za ta je sai wajen su mamma. Ya kamata mu je ma ki sha maganin ki. Daga haka ya kama hannunta suka nufi ciki. Khalifa biye da su. Bai samu wasu Zinnira a falon ba sai mai aikinsu da ke ƙara gyarawa. Har ɗaki ya raka Hajiya Iya. Ganin Zinnira kwance a gado su bai ci zaune jingun jingun ya sa Hajiya Iya tambayar su ko lafiya. Minal ce ta ƙarfin halin cewa, "Girani, zazzaɓi ne a jikin Zinnira." "Ya salam, zazzaɓi kuma?" Girani ta faɗa tana zagayowa inda Zinnira take. Hannunta ta saka a goshinta da wuyanta da suka yi zafi rau. "Kai aiko jikin da zafi innu, sannu kin ji?" Zinnira da bacci bacci ya fara figarta ta ɗaga mata kai tana mai da idanuwanta ta lumshe. Yake na tsaye yana kallon su kamar bai ji me Hajiya Iyan ke faɗa ba. Sai da ta dube shi ne ya ɗan tako inda suke, shi ma kan teran kwabo ya sa hannun yana cire bargon da ta lulluɓa. "Tashi zaune," ya faɗa ciki ciki. Tun matsota da ya kamshinsa ya cika mata hanci, da ƙyar ta ja numfashi lokacin da ya rankwafo, duk da yanda ta ji maganar tasa gab da ita. Bata miƙe zaune ba sai da idanuwanta ta ƙara rintse su. "Ba kya ji ne?" Ya sake faɗa kamar baya so. Idanuwanta ta buɗe a hankali tare da ja da baya kaɗan daga kusa da shi kafin ya yunkura da ƙyar ta tashi zaune. Shi ma tsaye miƙe da kyau idanuwansa a kanta. "Me ke damunki?" Wani irin haushi tambayar tasa ta bata, sai ka ce ba a gabansa matarsa ta shaƙe ta za ta kashe ta ba yake wani mata wannan tambayar. Ba tare da ta yarda ta kalli ɓangaren da yake ba ta nuna mishi wuyanta. Dan luye da idanuwansa ga baki ɗaya suka can da kalarsu ta canja, ya ɗauke su daga kallonta ba tare da yayi magana ba ya fice daga ɗakin. Su Bahijja na bin su da kallo. Zama Hajiya Iya ta yi kusa da Zinnira ta kamo ta jikinta tana mata sannu tare da duba wuyan nata. Duk da bata kasance fara ta zuba, ana ganin shatin hannun Fara a wuyan saboda ba ƙaramar shaka ta mata ba. Gashi wajen kiciniyar ƙwace ta kuma duk an jijji mata ciwo da farce. Shigowar shi da Khalifa ya saka su kallon su. Khalifa ya karaso inda suke ya zauna a bakin gadon, shi ma yana mata sannu. "Tashi ga magani ki sha, zai saki insha Allah." Babu musu ta tayi zaune ta amshi ruwa da maganin hannun Khalifa ɗin ta sha. Tana gama sha kwanciya ta koma ta yi a jikin Girani, hakan ya sa ɗakin ɗaukar shiru na wani lokaci. Kowa da abin da yake sakawa da kwancewa a cikin ransa game da al'amarin. A danya ko da su Inna suka iso danya, mahaifiyar Babawo ta buƙaci wucewa da Karima gidanta, amma sai Inna ta ƙi.
A cewar ta sai sun san me ya faru tsakanin Karima da Babawo, ko da hakan za ta kasance. Ba dan innar Babawo ta so ba, dole ta haƙura aka wuce da Karima gidan su inna. Ita kuma ta ce za ta je gidan ta ɗan kimtsa saboda kwanan asibitin da suka yi. Za ta same su daga baya don tana son ta ɗan haɗo ma Karima kayan kunu kafin Babawan ya ga dama ya zo. Baki inna ta taɓe bata amsa mata ba, ta ja hannun Karima suka shige cikin gidan. Tun a farkon shigowar gidan idanuwan inna suka sauka akan Hajiya Lanti. Sosai ta waro idanuwa waje tana kallon Hajiya Lanti da ita ma ita take kallo. Ni Asabe me nake gani haka kamar Hajiya Lanti? Idan ma gizo kike mun, dan Allah jama'a kar ku tada ni daga wannan idan mafarki nake. Cikin dariyar yake Hajiya Lanti ta ce, ba mafarki kike ba Asabe, ni ce dai aminiyarki a zahirance. Jikin inna na bari ta kwanto jaririyar Karima da ke goye a bayanta ta miƙa masa Sa'ada ta fito daga ɗaki. Dan yau a nan ta kwana. Ku shiga ciki. Sa'a ki zo ki haɗa murhu a sa ma 'yar uwarki ruwan wanka. Cikin dokin ganin bebin Sa'a ta amsa tana kwala mace ne na da ke bacci a ɗaki. Ko sallah asuba ba ta ba kira. Dan ta zo ta ga bebi. Karima kuwa ko gaida Hajiya Lanti ba ta ba ta shige ɗakin inna. Dan burinta kawai ta kwanta ta huta maranta. Hajiya Lanti dama rai kan garai, inna ta faɗa tana zama a kusa da ita cike da jimami. A raunana Hajiya Lanti ta ce ba lafiya ba ce ta ɓoye na Asabe. Bayan Allah ma ya kaddara da sauran shan ruwa na a duniya, da ba wannan zancen muke ba a nan. Mun ga bani, me kuma ya faru Hajiya Lanti? Dan ko baki faɗa ba duk wanda ya dube ki ya san akwai damuwa. Duk kibar ki ɗin nan ta zube kin yi baki. Hannu Hajiya Lanti ta sa ta sharshe hawayen da suka ciko mata a ido. Asabe ai tuni ai Asabe tuni na ga tashin hankali. Asabe ai tun tahowar da na yi da diyar gidan nan abin kaddara ashe ina baro garin Katsina ashe yan doka na biye da ni wallahi suka yi ram da ni aka sake maida ni cikin garin Katsina. Ashe wata mata ce da na ɗauka ita a Ciranci ta shune na a gunsu. Kai mun shiga uku Hajiya Lanti kice kin auna arziki ke kam. Ba ma ƙarami ba Asabe dan na yi wata 2 a wajen 'yan doka ɗin nan ina shan wahala. Babu mai beli na haka suka miƙa ni kotu daga nan sai zaman gidan yari. Duk wannan tsawon lokacin da na ɗauka ina can sai shekaran jiya Allah ya kawo wani bawan Allah ya je fidda mu 200. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.